Babban Ministan Tsaron Najeriya, wato Badaru Abubakar, ya yabawa Laftanar Yerima bisa rikici da ya faru tsakaninsa da Minista Nyesom Wike. Shi dai Badarun ya bayyana cewa za mu kare jami'anmu a duk inda suke matsawar suna aiki bisa doka. Shi dai Yerima da Minista Wike a wani fili wanda ake iƙirarin cewa mallakar wani tsohon babban jami'in rundunar ruwa ne, wato Vice Admiral Awwal Gambo mai ritaya. A cikin bidiyon da ya yaɗu, Wike ya kai hari ta baki da Yerima, inda ya zarge shi da ƙin ba shi dama, amma Yerima ya bayyana cewa yana aiki ne bisa umarnin manyansa daga sama. Sai dai sannan a wani taron manema labarai da aka yi a National Defence College, Abuja, yayin bikin shirya ranar tunawa da rundunar soji, Armed Forces Remembrance, Badaru Abubakar ya bayyana goyon bayansa ga Laftanar Yerima, cewa za mu ci gaba da ba da kariya ga jami'anmu a duk inda suke, ba za mu bari wani abu ya cutar da su ba matsawar suna aiki bisa doka. Badaru ya ƙara da cewa ana gudanar da cikakken bincike kan lamarin, kuma ya tabbatar cewa duk wani jami'i da yake yin aikinsa bisa doka zai samu cikakken kariya daga gare mu. A ɓangaren rundunar tsaro, ministan tsaron ya jaddada cewa rundunar soji za ta tsaya tsayin daka wajen kare mutuncin jami'anta da suke aiki a ƙarƙashin doka. An ce Yerima ya yi abin da ya dace, wato ya bi umarni kuma ya nuna ƙwarewa da ladabi da biyayya a lokacin rikicin. Haka nan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya bayyana cewa Yerima bai karya doka ba. Ya ce jami'in ya yi aiki bisa umarni ne kuma ya nuna ladabi sosai yayin magana da Wike. Matawalle ya ce kafin Wike ya je wurin, an riga an tuntuɓi manyan hafsoshin tsaro, wato Service Chiefs, kuma an ba Wike shawara ya bar su su gudanar da bincike kafin a shiga lamarin kai tsaye. A wani ɓangaren kuma, wasu tsofaffin hafsoshin soja sun faɗi ra'ayin cewa Wike ya wulaƙanta rundunar soja da jami'in da ya yi muhawara da shi. Misali, tsohon Chief of Defence Staff, Janar Lucky Irabor, ya ce yin magana da jami'in soja ta irin kalmomin da Wike ya yi na nufin wulaƙanta rundunar da kuma wulaƙanta ƙasa. Haka nan wata ƙungiya NCDI ta nemi a binciki harkar domin tabbatar da gaskiyar abin da ya faru, ba wai ɗora laifi ga Yerima kawai ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanku na farko a wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana like, ku yi share domin samun ingantattun rahotanni.